Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna godiya wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara sake kasancewar mu a daidai wannan lokaci wanda za mu tattauna akan mace saliha. Da farko dai ya kamata mu san wace ce mace saliha. Mace ta gari kalma ce da kowace mace ke son ta ga ta alaƙantu ko an alaƙanta ta da shi, ko da ba ta da abubuwan da za a kira ta da ta gari ɗin. Domin kalma ce da take mayar da mummunar mace kyakkyawa, ta ɗaga darajarta tare da kimarta, ta ƙara mata farin jini a cikin al'ummar da take rayuwa da su. Kina zama ta gari, iskan da ke ratsa cikin gidanki zai canza. Ki ji kin samu ƙarin kwalliyan da baki iya ganinta. Ki ji kin samu ƙarfin gwiwan kusantar mahaliccinki. Tsiya, tashin hankali da walaƙanta miji ba za su kawo miki komai ba sai walaƙanci da dana sani a duniya da lahirar mace. Babu kuma inda za su sauke ki sai wuta. Idan baki yi wa kanki faɗa kin gyara ba, shin ‘yar uwa ba kya so a kira ki da mace ta gari, macen kirki? Ina roƙon Allah ya bani ikon faɗin daidai. Mace ta gari ita ce jin daɗin duniya. Ko da Musulunci ya fifita maza akan mata, sai aka ɗaura musu nauyi da yawa na kula da mu. Su suke fita nema su yi wahala, sai aka sanya mu zama nutsuwa da hutu a gare su, wanda rashin dacewansu da mace saliha zai iya jefa su cikin damuwa da rashin walwalar rayuwa. A hadisai da dama, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya yi magana akan mace saliha, sannan kuma ya nuna mahimmancinta ga ɗa namiji. Ya ce, ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu saliha. Duniya ɗan jin daɗi ne, mafi alkhairin daɗinta shine mace ta gari. Za ki zama abin kwatance a wajen ƙawayenki da ‘yan uwanki, abin buga misali a gurin salihan mutane, kuma ki mutu ki shiga aljanna maɗaukakiya. Allah ya ba mu ikon zama na gari. Mace ta gari ita ce musulma mumina. Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Kuma ka ce wa muminai mata su rintse daga ganinsu, su tsare farjojinsu, kada su bayyana ƙawarsu face abin da ya bayyana daga gare ta, kuma su ɗora da rigunansu akan wuyan da mayafinsu akan wuyan rigunansu. Farkon matakin zama mace ta gari shine ki kasance musulma. Musulma ita ce wacce ta yi imani da Allah, ta kaɗaita shi a matsayin abin bautanta, kuma ta miƙa wuya ga Allah ta hanyar miƙa wuya da umarninsa da dokokinsa. Kuma ta yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar yi masa ɗa'a umarninsa da gaskata sa a labaransa. Kuma ta ɗauki matakin zama mumina shine ta yi imani da Allah, da mala'ikunsa, da manzanninsa, da ranar ƙarshe, da ƙaddara mai kyau da maras kyau. Ba za ki taɓa zama ta gari ba har sai kin yi imani da waɗannan abubuwan. Daga nan ne za ki fara ginin zama ta gari. Mace ta gari ita ce mai neman ilimi. Ilimi kwalliya ne na ɗan adam. Allah ya ƙawata mu da shi mai yawa. Mace ta gari ita ce mai ibada. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. To lalle ne masoya Allah babu tsoro a ransu, kuma ba za su kasance suna baƙin ciki ba. Kuma ta aminta cewa tun daga farkon aurenta aure ibada ne, kuma sunna ne mai ƙarfi za ta raya. Kuma duk wani abin da mace take yi a cikin gidanta tana da lada. Idan mace ta sa haka a ranta, to abubuwa da yawa a cikin rayuwar aurenta za su zo mata da sauƙi. Iza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallolinta guda biyar, wa samat shahraha, ta yi azumin Ramadan, wa hafizat farjaha, ta kiyaye farjinta, wa ta'at zawjaha, Ta yi biyayya wa mijinta, ƙila laha, sai a ce mata, udkhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Ki shiga aljanna daga ƙofan da kika ga dama daga cikin ƙofofin aljanna. Mace ta gari ita ce mai tsoron Allah. Allah baya mantuwa, balle ya manta bawansa mai ambatansa. Ba a tilasta masa, domin yana abu ne a lokacin da ya so. Halartacce ne, masanin sirrin zuciya, yana jin kiranka da ambatanka yayin da kake addu'a. Mace ta gari ita ce mai tsoron Allah. Ki yi haƙuri da jarrabawa, kada ki yi fushi, domin kowane tsanani yana tare da sauƙi. Tsoron Allah, biyayya gare shi da kiyaye dokokinsa, madogarinsa shine haƙuri. Haƙurin nan ya danganta da irin zaman da zaki yi a gidanki na aure. Ina roƙon Allah ya ba mu ikon zama na gari. Za mu taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.